Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 17. Mintuna 15 ta ɓata a cikin ɗakin kafin ta fito. A lokacin har Imam ya fara bacci a jikin baban. 20,000 ta fara miƙa masa, ta ƙara da cewa ka kai Imam asibiti. Baba, ka tabbatar an mishi duk abin da ya kamata. Kada kuma ka kira ni ka yi min ƙorafin 20,000 ɗin nan ta gaza idan har ba kwantar da shi aka yi ba. Ga wannan kuma. Ta sake miƙa mishi bandar ɗin dubu dubu guda biyu. Baba, ga kuɗin da ka buƙata. Ina lissafa da abin da nake baka a cikin satin nan, 500 kenan. Ina kuma zuba ido an jima ka zo min da keke napep ɗin da ka siya. Sannan ka kuskura ka zo min da zancen wai an damfare ka irin na lokutan baya. Idan har hakan ta faru, na rantse da Allah zan yanke baka ko sisin kwabo. Ba ma za a yi haka ba. In Allah ya yarda Gimbiya, ba za a yi haka ba. Maƙiya da mahasada ai sai su yi mana dariya. Ya ƙarasa magana yana aika mama harara a taƙaice. Oho, ni dai na faɗa maka. Daga haka bata sake cewa komai ba ta nufi ɗakinta. Har ta kusa shigewa ta waigo tana kallon yadda yake cusa kuɗaɗen a cikin aljihunsa, jikinsa na tsama. Ƙasa ƙasa ta ja tsaki ta sake cewa duk yadda ake ciki a asibitin ka kira ka sanar da ni. Kuma kar ka kuskura ka dawo ka bar shi a can. Ko da wani uzurin ya taso maka to ka sanar min sai in san yadda za a yi. An gama Gimbiya, ai ni kin gama da ni tunda har kika bani kuɗin nan. Allah ya miki albarka. Allah ya kyauta irin wannan rayuwa. Tur, ku yanga ta haifi uwar gijiyarta. Allah wadaran naka ya lalace. Mama ta yada ya da uban habaici a daidai lokacin da ta sake gifta ta gefensu. A fusace uban ya buɗe baki da niyyar balbale ta da bala'i. Da sauri Samira ta katse shi ta hanyar kiran sunan shi da ƙarfi. Ya idanun shi ya mayar kanta yana jiran umarninta. Shi kan da gasken gaske Samira ta isa da shi. Dan da ta kasance mai yawan faranta mishi da magance mishi duk matsalolin da suka taso mishi. In ba dan ita ba, a cikin wannan matsanancin talaucin da halin kakani kayan da yake ciki, ya zai yi da rayuwarsa? A saboda ita yanzu baya wata gagarumar wahala. Kashi 85 cikin 100 na hidimarsa da ƙannanta huɗu duk ita ke ɗaukewa. Dan ma Allah ya haɗa shi da mace mai taurin kan tsiya, har yau ta ƙi gamsuwa da sahihancin aikin da Samira ta ce musu ta samu. Ai da roman arzikin da za su dinga sharɓa ya ninka haka. Baba, lokaci yana sake ƙurewa. Ka ɗauki Imam ku tafi asibiti, ina sauraron wayarka. Da saurin gaske ta bankaɗa labulen ɗakin ta shige, don ma kafin uwa ta sake yaɓo mata wata mai zafin. Uban ma da sauri ya kinkimi Imam ya saba a kafaɗa, da sassarfa ya fice daga gidan. Ko da ta shiga ɗakinta, kasa koma bacci ta yi. Ta zauna a gefen faffaɗan gadonta ta ɗauki wayarta tana latsa a hankali. Zuciyarta cunkushe da damuwa. Ko kaɗan ba ta gane inda take shige da fice a wayar. Babbar damuwarta shine yadda rashin fahimta kullum take ƙara ta'azzara a tsakaninta da mamanta. Bayan kuma a da ba haka ba ne. Duk cikinsu ita ce kamar ƙawa, aminiyar shawara ga maman. Ta zaci fara samun kuɗinta da sauke nauyin gidan zai ƙara siyo mata soyayya ne ta wani ɓangare. Eh to, bata ce ba ta samu ba. Ta samu a gurin mahaifinsu da a baya san bai damu da damuwarsu ba. A gurin mama kuma maimakon a samu ci gaba, soyayya ce take rikidewa a hankali zuwa ƙiyayya. Har ya zama ko ƙanƙani ba ta ganin ɗigo na santa a idanun mama. A aikace kuma tana nuna mata ba ta santa ba ta ƙaunarta. Kuma duk yadda maman za ta yi tana yi don guje ma cin abin hannunta. A fili take faɗa mata ba za ta taɓa cin dukiyar hannunta ba, tunda har yau ta kasa faɗa mata takamaiman hanyar da take samun kuɗi. A ɗakinta akwai duk abin da za ta buƙata. Tana fara samun kuɗi ta kira masu gini suka rusa ɗakinta. Da yake tsakar gida akwai fili, kuma mallakin mahaifinsu ne, sai ta sa suka ƙara faɗaɗa ɗakin. Aka fitar mata da bayi da kicin, aka ƙara faɗin ɗakin. Da yake akwai kuɗi a ƙasa, cikin ƙanƙanin lokaci suka gama. Furnitures masu tsada ta zuba kamar mai shirin zama na har abada ba tare da aure ba. Ganin tunani ba zai kai mata ba, ya sa ta miƙe a gurguje ta faɗa wanka. Ta san duk inda Rahama take a yanzu tana hanya zuwa gida. Jiya ta kira Kamis bai ɗaga ba kuma bai biyo kiranta ba. Shi yasa ta yanke shawarar fita neman shi duk inda yake a yau. Uwar ruwa ta wani na Allah. Ko da yake ni wallahi fushi ma nake da ke. Shi yasa jiya ina ganin kiran ki na ki ɗagawa. Wato ke yanzu kin wuce ajinmu. Shi yasa ko an neme ki baki amsa tayi sai sada kika yi niyya ko? To kar dai a manta baya. Duk wata ɗaukaka mu ne tsanin da aka fara takawa wajen cin mata. Kai fa babban matsala ta da kai kenan kam. Ka cika habaici da tsugudidi kamar wani mace. Yawan zama da Big Aunty gaba ɗaya ya lalata ka, ka zama mai tsegumi. Yanzu ba gani da kaina na neme ka ba? Ni har na isa in ce zan manta ubana na bariki? Ai ƙarya nake wallahi. Ko ka manta kai ne ka janyo hannun Samira idanunta a rufe ka buɗe.
Sabuwar hanyar da babu wanda ya taɓa bi ka ba a su kwane, kai yadda kake so har sai da ka gamsu. Sannan ka buɗe ƙofar ga wasu tsamaye suka fara dangwalar ruwan kankana da ka raɗa mata suna. A tare da ita da shi suka kwashe da mahaukaciyar dariya, ba tare da jin kunyar idanun Rahama da ke sanye da zumbulelen hijabi ba, suka tafa kamar wasu abokai. Toya, ita kuma wannan fa, namu namu ne ko kuwa can ga gada ne? Ya tambaye ta idanunsa na kan Rahama, sannan ya kashe mata ido ɗaya. Wai wannan? Na kawo ta ne ka saka mata albarka. Ka san fa gaba ɗaya mu mun yi ita kafin kayan da ka fara sa masa hannu ba ƙaramin albarka da ɗaukaka yake samu ba. Shi yasa na ce lalle kafin ta fara komai sai mun nemi babbar harka ya saka tabarraki. Wataƙila ma inda rabo bayan ka ji irin kayan, ka haɗa ta da wani ƙusa da zai mata yayyafi ita da talauci haihata haihata. Wata iriyar dariya ya irin ta basa yana ƙure Rahama da kallo irin na ƙorilla. Duk da a cikin zumbulelen hijabi take, mayin idanunsa ta nasa hango mashi abubuwan da yake buƙatar gani. Can kuma sai ya kawar da kai yana ɗan taɓe baki. Na gani babu laifi, amma fa yau ba ranar sa'a ba ce. Ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare, ki shirya min ita tsaf ki aje ta a bakin teku. A marairaice Rahama ta kalli Samira, idanunta ce cike da hawaye. Ta buɗe baki da tattausan muryarta mai tsayawa a zuciyar mai saurare, ta ce kin ji sai Laraba ya ce, zuwa lokacin aikin gama ya gama. Gobe Litinin da sassafe suka ce in kai kuɗaɗen nan, idan ba haka ba duk abin da ya faru, kar in yi kuka da su. Sai ga hawaye shar wasu na kora wasu a idanunta. Da rawan murya sosai mai bayyana tashin hankali da kasancewa cikin ƙololuwar damuwa, ta ci gaba da cewa ki faɗa mishi ya taimaka min, don girman Allah, 250,000 ɗin nan da zan kai musu, ran mahaifiyata zan ceta da su. Yau nake so a yi komai a gama, gobe sai in kai musu kuɗin, don Allah. Ta cire hijabin jikinta ta wurgar da shi gefe. Doguwar rigar atamfa ce a jikinta da ta fara shan ruwa. Ta fara kicikicin cirewa tana faɗin bari ka gani, ina da komai cikakke da za a gani a yi sha'awa. Samira ta faɗa min a haɗuwa biyu ma zan iya samun fiye da abin da ake nema. Don Allah ka taimaka min, gobe kawai nake da. Ki ce mata kar ta cire rigarta a nan, yau ba ranar sa'a ba ce, dole sai jibin dai. Amma tunda kuɗin da take buƙata ba yawa sosai, uwar ruwa ki ara mata mana. Dan kafin ya rufe baki Samira ta haɗe gira sama da ta ƙasa ta yi murtuk. Ba na son wulaƙanci kam, da a ce ina da kuɗin da zan iya ranta mata zaka gan mu a nan ne? Ba ni da kuɗi. Kai me zai hana ka ranta mata? Daga baya dai hanyar da zaka bi ka fanshe kuɗinka ka sani. Ta ƙarasa magana tana murguɗa baki. Anyway, shikenan. Ya ɗaga kafaɗinsa alamar rashin damuwa. Ni zan bata kuɗin. Yana kallon Rahama ya ga ta ɗaga hannunta sama tana godiya ga Allah a fili jan abin da ya ce. Wani abu da bai saba ji akan matan bariki ba ne ya ɗarsa a zuciyarsa. Abin ba komai ba ne face tausayi. A tausashe ya ce ke, ki dai riƙe min alƙawari. Kar ki ga na baki kuɗi ki tunanin janyewa daga harƙalla tsakanina da ke. Kin gani? Ba ni da kyau. Ki tambayi uwar ruwa, za ta faɗa miki wane ne Kamis. Na gode, na gode yaya Kamis. Allah ya saka maka da alkhairi. Yadda ka taimaka min ina roƙon Allah ya taimake ka. In Allah ya da za ka same ni mai cika alƙawari. Allah ya sa haka. Yanzu ya za a yi da biyan kuɗin? Babu cash a hannuna. Za mu je asibitin ne in biya ko za ki bani account number? Idan ba zan takura muku ba sai mu je asibitin ka biya kuɗin. Account ɗina yana da matsala. Haba Rahama, gatan ai sai ya miki yawa. Kina dai ganin irin yawon da muka yi kafin muka samu nasarar ganin Kamis. Dan man mota da na sha duk ya gama ƙonewa. Yanzu kuma so kike ce sai na kai ki wani asibiti? Kin shiga uku uwar ruwa. In dai damuwa ki ta man mota ce mu je, zan miki full tank. Kamis ya faɗi yana hararar Samira, zuciyarsa cike sosai da tausayin Rahama. A sanye ya ji muryarta tana cewa na gode dukanku. Allah ya biya ku da alkhairinsa. Ko da suka ƙarasa asibitin, kai tsaye wajen biyan kuɗi suka nufa. Ba tare da fargaba ko tsoron komai ba, Kamis ya biya kuɗaɗen da ake buƙata gaba ɗaya. Har ƙarin 50,000 ya ba da akan kuɗin, ko za a nemi wani abin daga baya. Samira sai kallon shi take tana jinjina irin kasada da ƙarfin halin Kamis. Amma ta san shi ɗin baka asara ne. Duk abin da yake yana sane. Kowa ya ci ladan kuturu dole ya masa aski. Shi kuwa koɗar bai ji a zuciyarsa ba sanda yake biyan kuɗaɗen. Da kallon Rahama kawai ya san zai fanshe kuɗinsa har ma da riba mai tsananin yawa. Shi yasa babu fargaba ya buɗe bakin aljihu har siyayya kayan shayi da furut ya musu mai yawan gaske. Ya ba ta 20,000 ta riƙe a hannunta kafin suka yi mata sallama suka bar asibitin. Daga nan kai tsaye hotel ɗin da ya masauki uwar ruwa ta wuce da shi.
Yini guda har dare suna maƙale da juna. Tsohon tsumin soyayya da ke tsakaninsu sai da aka taɓo ta. Hankalinsa ba ƙaramin tashi ya ba, sanda ta ce mishi za ta tafi. Samira wata irin mace ce mai baiwa da ni'ima sosai a cikin mata. Idan yana tare da ita ko kaɗan baya son wani ya raba shi da ita. A lokutan baya da gaskiya so aurenta, ita kuma ta ce ba aure ne a gabanta ba. Shi da kansa ya raɗa mata sunan Kankana uwar ruwa, kuma sunan ya bi ta. Tana daga cikin matan da yake baƙin ciki da kishi sosai idan zai haɗa su da wasu maza. Daga ƙarshe ita da kanta ta guje shi ba don ransa ya so ba. Ko a yanzu ba yadda bai yi da ita ta kwana a gurin shi ba, ta ce ba za ta kwana ba. Da ɗan hausha hausha a muryarsa ya ce, wato ni ba ni da arzikin da zan biya ki ki kwana a wajena ko? Ni kike yi wa haka ko? Tsayawa ta yi daga shafa hodar da take a fuskarta, ta ƙarasa ta riƙe fuskarsa, ta sumbace shi a leɓe. Kwanta da kanshi ta yi a ƙirjinta tana shafa bayansa alamun rarrashi. Da kwantacciyar murya ta ce, ba haka ba ne, ka yi haƙuri kam. Wallahi yanzu in dai ba gari na bari ba, komai dare ina ƙoƙarin koma gida in kwana. Sosai mamsi take ƙara ɗauka fushi da ni idan ban kwana a gida ba. Idanunta ta mayar kan agogon bango, sai ta ga 11 saura minti 5. Da sauri ta saki kanshi. Lokaci na ƙara tafiya, bari in wuce kawai. Ka kwantar da hankalinka, gobe ma rana ce. Da ma wata wainar ba ta wake ba Kankana. Ke ɗin ce zaki ce wani wai gobe ma rana ce? Na san ni da in ƙara ganin ki sai ranar da buƙatar kanki da kanki ta taso miki. Dariya ta yi sosai, bata nemi kare kanta ba don ta san gaskiya ya faɗa. A gurguje ta ƙarasa shafa hoda, ta harhaɗa ‘yan kayayyakinta cikin jaka, ta ɗaga mashi hannu alamun bai. Shikenan, Allah ya tashe mu lafiya. Ki yi haƙuri babu kuɗi a hannuna, amma zan tura miki ta akaunt ɗinki yanzu. Ba ka da kes. Da sauran gaske ta fice daga cikin ɗakin hotel ɗin. Kamis bai koma gida ba sai da ya kwana 3 yana huta kamar yadda ya faɗa ma Ziyada. A ranar na ukun tun da wuri ya haɗa 'yan kayayyakinsa ya bar hotel ɗin. Bayan ya kira wani abokinsa ya ɗauke shi a motarsa suka shiga gari. Ba sa nan matattarar 'yan iska, ba sa gidan waccan magajiyar. Kamis idan gari ne. Zai iya rantsewa kaf cikin garin Kaduna, ciki da wajenta. Babu wani wajen 'ya'yan iska da ma na guguwa shahararre da ƙasƙantacce wanda bai sani ba. Duk wani titi da 'yan matan good evening ke tsayawa da yamma babu inda bai sani ba. Kama daga matattarar yaran musulmai zuwa na sauran ƙabilu. Shi yasa idan aka tashi neman 'yan mata na Hausawa ko ƙabila, waɗanda suka san shi ba sa shakkar tuntuɓar sa, domin sun san duk kalar macen da suke buƙata zai kawo musu ita, budurwa ko bazawara. Bai koma gida ba sai magariba. Abokin shi ya sauke shi a ƙofar gida ya ƙara gaba. Suka rabu suna ma juna shaƙiyanci. Sai da ya ji ana sallar magariba a masallacin unguwa, sannan ya tuna ko sallar la'asar bai yi ba. Suna can suna duba sababbin kayan da suka shigo gari, bai damu da duba tafiyar lokaci ba. Kamar zai wuce masallaci kai tsaye, sai kuma ya girgiza kai kawai ya shige gida. A kafaɗa rataye da 'yar madaidaiciyar jaka ta matafiya. Babu wuta a unguwa, amma da yake suna da wutar sola a gidan, shi yasa ko da ya shiga tsakar gidan, haske ne tar har cikin falon su. Yaran gaba ɗaya da Ziyada suna falo, ita da ƙananan 'ya'yan suna kan sallaya suna karatun Alƙur'ani mai girma, manyan biyu kuma suna zaune akan kafet suna aikin gida da aka ba su na makarantar Islamiyya. Da ganin shigowarsa bakinsa ɗauke da sallama, yaran suka tashi da gudunsu suna mishi oyoyo. Shi ma ya tare su da tashi fara'a sosai a fuska, kamar ya yi wata bai gansu ba. Hisham, ɗan shi namiji kuma ƙaramin, mai kimanin shekaru 4, shi ne ya riƙe hannun shi yana tambayar shi ina tsarabar da ya siyo musu. Kamis mutum ne mai matuƙar ƙaunar 'ya'yan shi, shi ya sabar musu da tsarabar ciye-ciye mabambanta, in dai halin lafiya yake. Mawuyacin abu ne ya shiga gidan ba tare da ya riƙe wani abu na tsaraba ya kai wa yaron ba. Ya ɗauki ɗan yana shafa kansa cike da kulawa. Ka yi haƙuri soja na, na gaji ne sosai a hanyar dawowa, amma in Allah ya da gobe zan taho maka da shi. Kowa a cikin ku ya faɗi abin da za a siyo masa. Kai me kake so in kawo maka? Da tsananin murna sosai a fuskar yaron ya fara jero sunayen chocolate kala-kala da ice cream. Sai da ya gama faɗin abin da yake so, sannan sauran suka rafa mishi baya suna zana abubuwan da suke so, dangin kayan ƙwalam da maƙulashe. Mominsu tana gefe zaune, ya zuwa lokacin ta ajiye Alƙur'anin. Littafin Hisnul Muslim ne a hannunta tana duba. Ko kallon tsiya bata jefa musu ba su duka, balle na arziki. Ko rububin sanin da zuwan da 'ya'yan suka yi mishi, ita bata tanka ba, fuskar ta ma a ɗaure take tamau. Sai da ya ɓata lokaci a gurin kafin ya sauke Hisham ya wuce ɗaki a gaggauce. Wanka ya fara yi kafin ya biya bashin sallolin da suke kan shi. Ko kafin ya gama an yi isha, da haka sallar yayi sannan ya sake fitowa falo.
Kayan shan iska ne a sanye a jikinsa. Lokacin yaran sun gama abin da suke yi, suna zazzauna a tsakiyar falo a kan leda abinci wadda aka shimfiɗa suna ci. Nawara ta tashi da sauri tana ƙoƙarin gyara mishi wajen da zai zauna a kusa da Momi. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Daddy, sannu da fitowa." Hannu ya ɗaga mata alamar dakatar da ita, don cikin shi a cike yake. Sannan ya amsa sannan da take mishi. Kusa da Ziyada ya ƙarasa, a bazata cikin salon tsokana ya sa hannunsa ya cakule ta a kwiɓinta. Lokaci ɗaya ta zabura a tsorace. Tana ganin shi ne ya mata haka ta galla mishi wata irin harara. A maimakon ta saki fuska kamar yadda yake so, sai ta ƙara haɗe gabas da yamma, ta ja tsaki ƙasa-ƙasa. Tana niyyar kawar da fuska daga gare shi, ya maƙale mata ido ɗaya. "Madam, me yake faruwa ne? Tunda na shigo ke kaɗai sai cika kike kina batsewa. Wa ya taɓo min ‘yar kyakkyawan matata?" Ya ƙarasa tambaya haɗi da miƙa hannunsa da niyyar ya shafa kumatunta. Kamar wadda ya nufa da wuta, da saurin gaske ta janye fuskar ta baya. A fusace ta sa hannunta na dama ta make hannunsa da ƙarfi. Cikin masifa da ɗaga murya ta fara magana. "Me haka kake min? In dai kana son kanka da arziki ka ƙyale ni Kamis. Ka yi harkar ka intawa. Ban kasa da kai ba, kar ka yi kuskuren kwashewa." Daƙiƙu 30 ya kwasa yana kallonta, sai kuma ya taɓe baki, ya wuce kan kujera ya zauna, ya ɗauki remote ya canza tasha daga inda suke kallo. Ko kaɗan kallon ba shine a gaban shi ba, haka zalika hargagin Ziyada ko kaɗan bai dame shi ba. Wayar shi ya ɗauka ya buɗe data, ya shiga kafafen sada zumunta yana mai da martanin saƙonnin da aka tura mishi. Ba yau ne farko da suka ga irin hakan tsakanin iyayen ba, amma da sa'a da lamarin ya faru sai sun ji babu daɗi. Ko a yanzu tsuru-tsuru suka yi suna kallon uwar da a bayyana a idanuwansu ita ce ba ta da gaskiya. Sun kasa ci gaba da cin abincin har sai da ta daka musu wata gigitacciyar tsawa da ta sa suka shiga taitayinsu. Suka mai da hankalinsu kan cin abincin amma a kasalance. Ba kamar da farko da suke ci cikin zakwaɗi da marmarin dambun kuskus ɗin da ya sha haɗin ganyayyaki da ƙananan hanta da aka yayyanka a ciki ba. Suna gama cin abincin Munira ta kwashe kayan, Nawara kuma ta gyara gurin tsaf, ta goge kamar ba su ci abinci ba. Hankalinsa na kan waya yana ta latsa, fuskarsa cike fal da murmushi. Bai ma san sun gama cin abincin ba, sai da Nawara ta zauna kusa da shi ta ce, "Daddy, an yi mana hutun makaranta, ka ga report card ɗina." Ta miƙa mishi takardar, fuskar ta ɗauke da fara'a sosai. Sai a lokacin ya aje wayar, ya mai da hankalin shi kan yarinyar da duk cikin 'ya'yan tafi kwakwashi da shige mishi. A fili take nuna tana tsananin ƙaunarsa. Da wannan dalilin yasa shi ma akwai ƙauna ta musamman da yake mata fiye da sauran 'ya'yan. Takardar da take miƙa mishi ya amsa da ɗan murmushi a fuskarsa. Yana kallon ta cikin siga tsokana ya ce, "Nawara, Allah dai ya sa ba na ƙarshe aka sake kwaso mana ba wannan karan." Sosai ta kwaɓe fuska cike da shagwaba a muryarta ta ce, "Daddy, ai ka san dai ban taɓa yin na ƙarshe ba, sai dai na uku, huɗu ko na biyar. To a wannan karan ma na ɗaya na yi." Cikin fara'a sosai ya ɗaga takardar yana duba. "Alhamdulillah, lallai Nawara kin yi ƙoƙari sosai. Wacce take cin na uku wannan karan ta ɗauko lamba ɗaya? Ai abin a jinjina mata ne. Sannu Ummina, gaskiya dole ne ma in miki babbar kyauta kamar yadda ne miki alƙawari. Yanzu faɗa min, kyautar me kike so in miki?" Ta yi ɗan jim kamar mai nazari, fuskar ta cike da murmushi. Sai ɗan jujjuya kai take yi irin na jin daɗi ana yabanta. Can ta muskuta ta ce, "Daddy, ka siya min waya, ita nake so." Kai ya gyaɗa yana faɗin, "In dai waya ce baki da matsala Ummina, zan siya miki in Allah ya yarda." A fusace Ziyada ta ɗago fuska a cune, da fushi sosai a muryarta ta ce, "Wani irin bata da matsala? Ka ji me ta ce kuwa? Waya fa ta ce. Gaskiya ban yarda ba, ban yarda a siya mata waya ba. Ta ya ma za a ce yarinya ƙarama kamar Nawara, wadda ko ƙaramar sakandare bata gama ba, za a ɗauki waya a mallaka mata? Ta yi haƙuri da ta bari sai idan ta ƙara girma, ba dai yanzu ba amma." Ya kalle ta a taƙaice. "To in banda abinki Ziya, menene matsala a cikin mallaka mata waya? Yanzu ai abin da ake yayi kenan. Lokaci ya daɗe da canzawa, ba irin naku lokacin ba ne. Yara ƙananu waɗanda ba su kai shekarunta ba ma suna riƙe waya, balle ita. Kuma ma ai ba wata babba za a siya mata ba. Ƙarama ce wadda za ta riƙa taya ta homework, ba sai ta dinga ɗaukar taki ba ma. Kuma za a dinga bibiyar abin da take yi a wayar. Ki kwantar da hankalinki, babu wata matsala in Allah ya yarda." Ta ɗaga baki da niyyar ta sake musawa, sai wayar shi ta katse mata hanzari ta hanyar fara ringin, alamun ana kiran shi. Idanun shi ya kai kan wayar, yana ganin sunan mai kiran da saurin gaske ya zumbul, ya tashi ya faɗa ɗaki. Saboda tsaro ba don tsoro ba, har da faɗawa toilet ya kulle ƙofar. Kun gani ba?
Kun ga irin kuskuren da muke ‘ya'ya suna lalacewa ba? Dan sa'annin ‘ya'yanmu sun mallaki abu, sai mu ce mu ma dole sai mun mallaka ‘ya'yanmu shi, ko da hakan ba tarbiyya ba ce. So tari a irin wannan gabar ake kuskure. Akwai abin da zaka iya wa ‘ya'yanka don kada su gani a wani guri su koka. Akwai abin da kuma tarbiyyarsu zai lalata, barin shi shi ya fi alkhairi. Gara su gani a wani gurin su koka. Ko da yake, ai dama garin banza a farau-farau ɗin banza yake ƙarewa. Kamis da bai son a ambaci halayen shi akan 'ya'yan shi, gashi nan ya ɗauko hanyar lalata 'ya'yan shi da hannun shi. To ku dai ci gaba da kasancewa tare da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.